Adam ya kashe Fatima.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Macuci, azzalimi. Ka ɗauka Allah zai rufa maka asiri ne? To Allah ya tona maka asiri.
You are under arrest.
Under arrest kuma?
Ba zan taɓa iya kashe wani mutum ba ma, ballantana a ce matar da na aura. Kana tunanin wani zai maka shari? Ni ban sani ba, ni da kawai abin da na sani, ban kashe matata ba. Saboda ina son ta, tana so na. Tana son ka ne.
Dan Allah kada ka kashe. Dan Allah, Adam.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai kai wannan kisan kan.
Al Mubarak International Film Production Limited bounces back with another top notch. Shot within Africa and Europe, Nigeria and England precisely. Adam.
Na auri Adam ba wai don ya fi kowa ba ne a cikin samarina, illa shine mafi ƙasƙancin mutum a cikinsu.
Wata sha'awa ne ma zai sa da Adam zai kawar da ke don ya mallaki dukiyarki?
Kada ki manta, maza sun fi son kuɗi fiye da mata.
Ba zan taɓa wulaƙanta ki ba.
Everyone is pointing accusing finger at one suspect. Adam.
Adam shine ya kashe ta. Hujja ta farko, ya yi shirin barin ƙasar mu Najeriya, wanda har an samu biza da fasfot ɗinsa.
Adam ba shi ya kashe matarsa Fatima ba.
Objection, ya mai shari'a.
Wannan ya zama shine karo na ƙarshe da zan maka gargaɗi kan shigo da maguɗi cikin shari'a.
Hujja ta biyar. Hujja ta 10. An ga ɗigo-ɗigon jini a wurin motar, wanda kuma ya daidai da awon da aka yi na jinin da aka samu a cikin ɗakin Fatima.
His neck is in the noose, dreams shattered, hopes lost, no way out, no expectation for tomorrow. Adam.
Ina zargin ƙawarta Amina.
Amina za ta iya shirya komai domin wata buƙatar kanta. In ba da haka ba, ya mutumin da ya je neman wani a gidansa ya tarar baya nan, me ya kai shi ne ga ƙarƙashin gado?
Ya ake ƙoƙari a ɗora min shari akan abin da ban aikata ba?
Amina, kotu ba kasuwa bace ko kuma gidan kitso.
Produced by Usman Muazu and directed by Ahmed A. Bifa.
Ubangiji Allah ya wulaƙanta wanda ya kashe Fatima. Ubangiji Allah ya hana wanda ya kashe Fatima kwanciyar hankali tun daga duniya har lahira. Kuma Allah ya dawo da shi cikin wutar jahannama.
Adam.
Kai ka san ba na san yin dilin da ƙananan kayuwa. Ƙananan kayuwa ai asara ne. A'a, babban kayuwa, idan ba su da babban kayuwa, ni ba da ni za a yi wannan abin ba. A'a.
To Allah, Jamilu nake ta yawon nema. Na zo gurin ku, ko Allah ya sa kun gan shi.
Ina wannan wanda ake cewa ya samu kuɗi, ya samu kuɗi, shi ya ɗauke shi a motarsa ya rage ma hanya.
A yanzu tuni ma sun yi watan dai yaron nan.
Wannan da kake ganin sa ne dan mafiya ne, dan yankan kai ne.
Wato wannan kes ɗin akwai ɗaure kai a cikinsa, sannan kuma na ma kasa gani ne Musa.
Ban taɓa zaton san da kake ba zai sa ka aikata wannan laifin. Me kake nema wanda Allah ya yi maka, Bashir? Na taɓa nuna maka cewa ina da burin na aure attajiri. Ko na taɓa ce maka dole ne sai ka yi kuɗi?
Na yi da na sanin ka a rayuwata, ba kuma zan taɓa yaƙi maka.
Kar ka ban mutumin nan ya farin ciki a rayuwar shi.
Me zai yi da sace yara?
Nan ku fito mana da shi, mu ɗauki doka a kan mu, saboda irin waɗannan abubuwan sun sha faruwa a cikin garin nan, ba a taɓa ɗaukan mataki ba, saboda suna ɗaurin gindi, suna da kuɗi, shikenan sai a riƙa sakin suna tafiya. To wallahi tallahi wannan karan na rantsi da Allah ba wanda zai sha, wallahi sai mun kashe shi, sai za mu bar wajen. Wallahi gaskiya ne.
Me kake nufi da babban kai ne? Tanadinsa kake idan ya samu.
Sunana Alhaji Inda Musa, kuma ni ne mahaifin Surayya.
Sunana Alhaji Sani Modibbo, kuma ni na bashi auren ƴata da hannuna.
Sunana Alhaji Sunusi, ni ne mahaifin Hajara.
Sunanta Gwani Madu, ita ta haifi Falmata, ita ta ba Alhaji Garba da hannunta.
Matan Aure.
Kada ka manta da alƙawari na da kuma haƙƙi na riƙe kanka, duk macen da ta kusance ka ba zan taɓa yafe mata ba.
Ya kamar da nake alƙawarin ba zan ƙara aure ba, haka zalika ba wacce zan saurara.
Na yadda da alƙawarin kam.
Matan Aure.
Ai dole ka dame ni da maganar tafiyar ka Kano, saboda zaka je ka ga sakatariyar ka ko? Wato ta ɗaga maka hankali zaka je wurinta.
Ni fa ne miki alƙawari a nan gurin, na ce miki ba zan ƙara auren wata bayan ke ba zan miki kishiya ba.
Matan Aure.
Allah Ubangiji kai ka lafiya da kai lafiya, sai dai ka riƙe mun alƙawari.
Ina zan manta wani alƙawarin naki, ba zan ƙara yin aure ba.
Man of several colleges, with several businesses at several states.
Ku rufe duk motocinku da dare, ai na san ba za ka gani ba, amma abin da aka mu idan kai aka yi wa za ka ji daɗi.
Ƙwazanki da rashin tsoronki sun sa na tabbatar da cewa ke cikakkiyar Kanuri ce.
Yet married to several women at several places for several reasons.
Ni ai har na fara tunanin kayo da ni ne ka gudu.
Ake kaɗai ne wa alƙawari, bayan ke kuma ba ƙari.
Sai kana sanye da alƙawarin da kamar na ba za ka taɓa min kishiya ba.
A Square Century Productions, a division of Abu Sarki Investments Nigeria Limited, keeps the motion picture active with yet another presentation. Matan Aure, Kanuri in Borno State, Nupe in Niger State, Hausa in Kano State, Fulani in Adamawa State. Matan Aure.
Kamannin madake da idanu na gani, so ya bi jini, farin ciki na ke ce, ke ce farko a cikin raina ne ya ajewa. Mata duka kin fi su gona baki da tamka, ke ce sarauniya na baki zuciya, ke ce guda ɗaya duniya ta masoya, bayan ke a zuci babu kowa, uwar gida ta daga ke na rufe.
Bayan kai a zuci banda kowa, miji na aure mai sana farin ciki.
Matan Aure.
Burinku ya riga ya cika, ku fito da shi.
Wa shi Amadu?
Ai kun kashe shi yayi.
A kai da mata.
One of the wives is willing to share her husband with another woman.
Na yi da na sadakin wannan auren.
Ni kuma na yi farin cikin wannan ɗaurin aure. Wallahi ko kaɗan ban yi nadamarsa ba, ko da kuwa za ki kasance cikin nadama ta har abada. A dalilin wannan aure ne zan kafa tarihin da ban taɓa kafa shi ba.
Matan Aure.
Da Allah, nan ne gidan iyayen Alhaji Garba dan Bahaushe? Nan ne, wace ce ke? Matarsa ce ne.
As each of them believes she's the first and the last.
Kaf duniya ban san wata mata da yake da shi ba bayan ni kaɗai ce matarsa. Mijina ni kaɗai yake aure, ko bai taɓa labarin yana da wani auren a baya ba bayan ni.
Duk duniya ta sani ni kaɗai ce matarsa ta halak, sai dai dan zaman dadiro kuke yi.
Matan Aure.
Ke ma mata Alhaji Garba dan Bahaushe ce?
Kwarai da gaskiya, shi kusa da zuwa.
They're all shocked, confused and puzzled. Unknown to them, the real shocker is coming. Matan Aure. A presentation from Abu Sarki. Story, Tijjani Ibrahim Mai Jama'a. Screenplay, Abdullahi Amdaz.
Gaskiya ban yarda da wannan hukuncin ba. Sai dai a kira babana ya zo ji wannan hukuncin akan me?
Ba mahaifinki ke da ikon yanke hukunci ba, kotu take da ikon ta yanke hukunci kuma ta yanke.
Executive Producer, Hibban Abu Sarki. Co-producer, Tahir Aitai. Producer, Umar M. Sharif.
A dakata ya mai girma mai shari'a, ƙarya suke yi.
Ke kuma wace ce da kike magana?
Ni ce matarsa ta farko.
Dan Bahaushen mahaukacin da zai auri guguwa?
Director.
Directed by the new sensation Abu Sarki.
Sadiq, har ka fara da kayayyakin? Kada ka jira na haɗa maka su ko?
Ina, ai wai gani ne kina aiki. Bai kamata in takura miki ba, shi yasa nace bari in bar ki kawai ki ci gaba da aikin ki. Je ki ci gaba da aikin ki.
To wa'annan kayayyakin da kake haɗa sai ka tun zaka shekara guda?
Ki? So kike shiga na je can ina ta caccanza kaya a ce mijinki bai haɗu ba. Sai ga abubuwan zai da ɗan gaye gaye ba.
Sadiq, anya kana ƙaunata?
Me kuma ya kawo irin wannan magana?
Saboda abubuwa da dama sun nuna alamun haka. Ka duba fa, aure na da ka bai wata 9, amma baka taɓa wata guda tare da ni ba. Kullum idan na maka magana sai ka ce aiki wajen aikinka. Kuma ka kira kai ni gurin aikin naka. Na ce mu je, sam kaki. Ka mai da ni kamar wata aljihun baya. Kuma ka san ina buƙatar ka kusa da ni. Duk lokacin da muka maganan buƙata ta sai ka kau da kanka gefe. Me hakan yake nufi?
Haba Hanan Love. Ki daina faɗin irin wannan magana. Na gaya miki har yanzu inda muke zama ke ba za ki iya zama a gurin ba. Bai kamata a ce matar aure tana zama a irin wannan gurin ba. Irin gidajen nan ne cakuɗaɗɗen gidaje da ake cakuɗawa da maza da mata. Irin face me I face you. Ba za ki iya zama a gurin ba. Ki bari zan sama mana apartment mai kyau inda za mu je mu zauna a nitse. Ai ni kaina ina nisan ɗinki fa a can. Ina da buƙatar ki kusa da ni, amma ko babu yadda zan yi ne saboda yanayin aikin.
Gaskiya ban ga alamun hakan ba.
Kada ki damu, za ki gani very soon. Kada ki damu. Dan smile mana. Dan yi murmushi. Anan no. Kar ki damu, kar ki damu. Kin san zaman kudu dole ana ɗan buƙatar iyali a kusa.
Gaskiya. Haba dan Allah. To ba haka ba, na ji. To yanzu idan ka tafi shi zaka dawo?
Ai ba daɗewa zan yi ba. Wata ɗaya zan yi kacal.
Allah ya san. To ya kamata ka shiga kai wasu abu sallama ko?
Kika san ko ba su tashi ba?
Ban gane ko ba su tashi ba kaga. Ba zai ka tafi kamar sallama ba. Kana zama da mutum gida ɗaya makwabcinka? Ai islamically ya dace kamar sallama. Ka ce wa me zan yi tafiya at least ko?
To shi kenan. Yi musu magana.
To shi kenan.
Ah. Ai Sadiq? An fito?
An fito, ni kuma zan koma kenan.
To, kwana 3 ka kai mana fa, har za ka tafi ka bar mu?
To ya zan yi? Yanayin aikin kenan, dole in koma in kama aiki.
Gaskiya haka ne. Gaskiya ne. To Allah ya tsare.
Amin da albarka annabi. To ga dai amanan Hanan nan. Sai a ci gaba da kulawa da ita kamar yadda aka saba. Duk wani abu da take da buƙata ko sha'awa, to da Allah da annabi a taimaka dai a ba ta shi.
Ah, ba matsala insha Allah.
In ma anguwa ne ba a fita dai, to dai ga dai ta nan dai.
Ba matsala insha Allah. Insha Allah.
Na gode ƙwarai da gaske. Sai a kula da ita sosai da Allah.
Insha Allah.
Na gode ƙwarai.
Ai Allah ya tsare.
Amin. To ni barin kama hanya. Za ki iya koma kawai. To thank you.
To wallah.
Bye bye.
Ah.
Gaskiya ina mamaki nake saka ki da mijinki. Ki duba kuma Garba ya kawo kai. Amma har yanzu ban ji kina magana zaki ɗaura girki ba.
Tabdija. Ai ina ganin ƙoƙarinki. Idan fa mijinki ya dawo ko tsakar gida ba kya fitowa. Kina cin kina bauta da aikace aikace. Ni wallahi ba zan iya ba, ni ina ma sha'awa aurenki. Amma a ce kullum miji na nan anane sai ka ce wani cingam? Gaskiya ba zan iya ba.
Allah sarki duniya. Dama haka rayuwa take.
Ina sha'awan auren ki, kina sha'awan aure na. Kin ga, dan Allah ki zo in miki kunshin nan.
Ki sa mawa. Sai ka ce wata mai shirin aure. Ni kin ga wannan cikin da yake jikina shine a gabana, ba lalle ba. Amma in
Ciki, ai ciki ai ba cuta ba ne. Kuma ciki ba zai hana ki baki wani abun ba, balle ai cikin naki bai girma wanda zai hana ki ki wannan kwalliya ba. Wai ke baki san kwalliya ɗin nan yana ƙara danƙon ƙauna da zumunci ba? Ai a lokacin da kike kwalliya, a lokacin mijinki zai ci gaba da sanki. So kike je yana kallon matan layi? Ke ba za ki ado a cikin gida ya dinga kalle na jin daɗi ba?
Ba dai Abdul ba, saboda ni na san Abdul na sona kuma ba zai iya rabuwa da ni ba.
To ai amma abin da nake so fa ki gane, shi fa kwalliya, ko in sake hada da tsafta, yana ƙara danƙon soyayya tsakanin mace da namiji.
Dan Allah ki rabu da ni da wannan kyale-kyalen naki. Ni fa yanzu ba wani abu ba ne burina kamar in ga na ɗauki wayana ina chatting da friends ɗina. Ya fi min komai.
Friends?
Mhm. Amma alaikum assalam.
San da zuwa. An dawo lafiya?
Lafiya lau.
Kin gabarin tashin koma can.
A ki zaman ki, saboda na san ciki zai shiga. Ko Abdul?
Eh.
Haba, haba, wai gidan Allah dan Annabi yaushe zaki daina abubuwan da kike? A ce mijinki zai shigo gidan nan ba san da zuwa, ba ta rairaya, da fa jaka a hannunsa fa da leda ba baki karɓa ba.
To me kike so in masa? In ce ya shigo mun ansa mai sallama, ai shikenan. Dan Allah ki rabu da ni.
Wai ke sha ga miki magana ki ɗauka. Duk magana da nake gaya miki a sha tashi a banza?
Ai mana.
Dan Allah ki rabu da shi, shi wannan kiran in ya dawo ta kiran mutane kamar wani tsohon makaho.
Wai ki ina lafiyan ki? Mijin kina kira yanzu ki ga dan Allah dan Annabi ya zo baki tarbe shi ba. Baki mar komai ba, baki karɓi kayan da yake hannunsa ba, yanzu kuma ya kira ki ce haka? To Allah ya shirye ki.
Kin ga chatin ɗin nan daɗi.
Wallahi ba zan gani ba.
Da dai kin taimaka kin gani.
Ai mana. Ai mana.
Kada ka damu mutane da kira kamar wanda ya warke makanta. Ka dawo kenan fa za ka yi ta kira na kamar wani tsohon makaho.
Yanzu ma sai na kira ki sannan za ki zo wurina? Na fita tun safe, na wuni ina nema, sannan tsakanin da ke ta gagara?
To, kai me yasa kankanin laifi sai ka mai da shi babba? In ce ni da Hanan mun maka sannu da zuwa, to kuma me kake buƙata? Dan Allah kar ka so mu bata min rai da yamman nan. Bana bukatan haka.
Shikenan. Ga wannan kayan cikin ki je ki gyara. Jollof rice nake son ci.
Da Allah da gaske kake ko wasa?
Me yake tambaya da gaske nake ko wasa?
Ni in shiga kicin in dafa maka jollof rice da kayan ciki. Ina ɗauke da cikin naka sannan in shiga kicin. Ba zan iya ba. Ba aiki na zo yi ba.
Me kike nufi da wannan magana?
Ina nufin ba zan iya ba. Ka nemo 'yar aiki idan kana son ka ci jollof da farfesun kayan ciki.
Ba za ki iya ba.
Ba zan iya ba.
Amma kin san albashina kuma kin san nauyin da yake kaina na gidan nan da ragowar abubuwa. Ban da hali da sukunin da zan iya ɗaukar aikin ka wata gidan nan.
To ina ruwana? Ka nemo 'yar aiki ta dafa maka, amma ni ba zan shiga kicin in dafa maka jollof rice ba da farfesu saboda ni ba 'yar aikin ka bace. Ka daina ɗaga kanka kana hangen wasu, ka zauna a matsayin da Allah ya aje ka. Amma ni dai ba zan dafa ba. Dafa min shinkafa da ba zan dafa ba.
Yanzu ai mana.
Dan Allah dakata. Kada ki ce za ki min wannan wa'azin naki. Ba na so.
Zan wuce.
Allah kiyaye hanya.
Hello Musa. Lafiya lau wallahi. Kana gida ne? Eh, madam fa. Eh, zan zo kawo muku wasu kayan ciki ne. Na no kaka da bari in ƙara suka.
Waya ta ce ne?
Wallahi.
Ai sakatariyar ofis ɗin ce take kira.
Yasa na an sa Kristi.
Ai sunanta kenan. Wataƙila ki ga abu wani iri haka nan.
Ka daina tayar da hankalinka. Ni ma na fahimci yanayin aikinka a yanzu. Ni kaina na daina ɗaga hankalina akan aikinka. Duk lokacin da ka zo ina maraba. To yanzu goben za ka koma?
Eh, insha Allah gobe zan tafi. Amma na ga kamar yanayin yadda kika yi maganan da ɗan ɓacin rai kaɗan a fuskar.
Ko ɗaya. Wannan maganar da na faɗa maka, na faɗa maka ne har cikin raina. Ya kamata a ce yanzu na fahimci yanayin aikin mijina. Ka daina ɗaga hankalinka, ka kwantar da hankalinka, Allah ya bada sa'a, Allah ya kai ka lafiya da kai lafiya.
Na ji daɗi da kika fahimce ni. Yanzu tun a daren nan tun yanzu zan sallame ki saboda asibanci nake so in yi gobe Allah ya.
Na gode. Allah ya bada sa'a kuma Allah ya kiyaye hanya.
Ya kamata in koma bakin aiki.
Gaskiya ne. Ai aikin yana da matukar amfani a gare mu dukanmu.
Kai, amma gaskiya bikin nan yayi daɗi wallahi, da baki je da ni ba Allah da kin cuce ni.
Ai shi yasa nace wallahi sai na gayyace ki saboda na san zaki tashi. Saboda mutanen nan ƴan ƙarya ne.
Ah, ba wani maganan ƙarya. Suna da shi. Ke ki ji ba motocin da suke gidan nan fa. Ni wallahi wallahi da a ce mijina ne ke da wannan kuɗin ko a ce ƴan uwana ke da wannan kuɗin, wallahi ba zan yi aure ba, zama kawai zan yi a gida in ci duniya ta.
Ai mana, ki gode wa Allah, yanzu me kika jira kika rasa a rayuwarki?
To menene ma ban rasa ba? A ce gidan haya fa albashin mijina bai wuce 100,000, kuma kullum cikin lissafi yake. Kin ga kuwa ai ko na rasa abubuwa da yawa. Yanzu inda a ce uncle ɗina ne ke da wannan kuɗin, har gidan shi zan koma in tare. Wallahi ko aure ba zan yi ba.
Ke fa halinki sai ke wallahi. Dan Allah ki hanzarta mu koma gida da wuri.
Wai lafiya kike ta azazzalawa haka? Ko Sadiq zai dawo ne yau?
Ban gane Sadiq ba, mijinki fa nake nufi Abdul fa, ki je ki dara bar girkin dare ma.
Tabdija, ai ni rabona da girki. Wallahi hanna manta.
Maimana, ban gane abin da ke nufi ba. Wai kina nufin ba ki girkawa Abdul abinci? Ai ni da wani kike shigowa gida na karɓan abinci. Ko in ce ki zauna ki ci abinci, na ɗauka kwaɗayin irin taku ta masu ciki.
Idan to mutumin da yake gaba da ni, ta ina zan dafa mai abinci? Tun fa da ya kawo farfesun kayan ciki ya ce in mai da jollof ban yi ba, yayi rantsuwa ya ce idan har ban yi ba wallahi ba zai sake min magana ba. Ni kuma na tattara shi na watsa, ya daɗe bai yi gaba da ni ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ai mana ki wa kanki faɗa. Wani ne kike ɗaukan duniya ne? Mutumin da ke kika mishi laifi, in sai da ki je ki bashi haƙuri ki lallaɓa shi ku zauna, amma kike gaba da shi. To bari an gaya miki. Dan Allah baki haɗaɗɗen namiji kyakkyawa ko? To wallahi duk lokacin da Abdul ya daina ƙaunar ki sakin shiga uku. Wallahi.
Da ai bai fi ni kyau ba.
Kin ga, ni ba wasa nake miki ba. Yanzu da muka fito kada biki tambaye shi ba kika raka ni.
In ce fa na gaya miki gaba yake da ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya ne mutum wallahi ba zan iya wallahi. Haba haba.
Amma bikin
Ina yini?
Lafiya lau.
Dan Allah dan Allah, ka yi haƙuri. Ba san ba ta sanar da kai akan za ta raka ni ba. Ashe ba ta sanar da kai ba. Da na san ba ta sanar da kai ba. Wallahi da ban bata ta min wannan rakiyan ba.
A ba komai ana.
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri.
A ba komai. Yaushe Sadiq zai dawo ne?
Ka fa san zuwan Sadiq fa sai an gan shi. Ba rana babu wata, sai dai an gan shi kawai.
Allah sarki. To Allah ya shi lafiya.
Amin. Da Allah ka yi haƙuri.
A ba komai. Ba komai.
Salamu alaikum.
Amma alaikum assalam.
Ban da huta.
Yawa sannan.
Na shi na kawo ne? Na san dare yayi ba ta samu damar yin girki ba.
Kai, kamar dama kin san yunwa nake ji wallahi.
Bari ci wajenta.
Okay.
Kana ci ba?
Eh, tana ciki.
Salamu alaikum. Kai.
Wa alaikum assalam.
Waya na ganki haka. Ko wanka baki ba balle maki cire kaya.
Kin san ni wallahi na dawo na gaji ne kawai na ce bari in yi chatting.
Dama wallahi kamar na sani. Ai da kika ɗebo gajiyar nan wallahi ba girki zaki bin sana taho muku da abinci yana falo a gurin mijinki.
Kai, kaman ko kin san yunwa nake ji. Kai, Allah ya miki albarka, bari in tashi in cire kaya.
Ni ma dai kin ga tafiya ta sai da safe.
To bari in cire kaya in je in ci sai da safe.
Ha, wa alaikum salam. Hana? Kin ga har na fara cin abincin ko? Wallahi zan ma yunwa nake ji sosai.
Babu damuwa, zan koma.
To yayi kyau, na gode sosai.
Sai da safe.
Na sai da safe, tashi lafiya. Na gode. Sakariya. Kin ga inda ake yin mata. Abinci sai ka ce daga otal aka yi odarsa. Musa? Ya ne? Wai ina ka je ne haka ne? Kai Musa, gaskiya ya kamata ka canza mota. Kai kullun kai a gareji gareji kullun.
Dududu albashin namu nawa yake? Kana ga son wata ya kare a hidimar gida, kuma ga madan na tab da haihuwa. A ga canzin wata ba na ba.
Gaskiya ka ne. Yawwa, ni ka Musa dama ina son in tambaye ka. Wai idan mace ta samu juna biyu tana daina kulawa da kanta da kuma bukatun mijinta ne? Ka san me yake ɗaure min kai? Ka san dai da muka yi soyayya da Amana kafin mu yi aure. Da har bayan mun yi aure watannin 2 na farkon aurenmu. To wallahi yanzu Aimana gaba ɗaya ta canza kwata-kwata. Kaga ta daina kulawa da kanta, ta daina kulawa da gida, ba ta kula da gyara kanta. Idan ma na zo zan kwanta akan gado, wallahi tallahi korata take. So abin yana ɗaure min kai sosai. Har na fara jin cewar a raina komai in rabu da ita.
Hakan ba gaskiya ba ne, daga halin mace ne. Ai kana zuwa gidana kana ganin yadda Aisha take. Wasu ayyukan ma sai dai ni yake hana ta saboda ya ranganta mata. Amma ita hakan so take. Kawai dai daga mace ne.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam. Ina guri ina ciki kaina yayi gaba ina ta chat.
Dan Allah dubi ne kika falon nan kaca kaca. Ina tunanin tun safe baki leko falon nan magashi har yamma yayi.
Wallahi ina can ina sana'a. Yau mama kika dafo mana ne?
Pepe soup na kayan ciki ne.
Ha, gaskiya kina ji da ni kamar kin san yunwa nake ji.
Na dafo miki? Na dafo wa Abdul dai?
To, kina nufin ni ba zan ci ba?
Ke fa da bakin ki kika ce Abdul fa ya rantse cewa ba za ku shirya da shi ba sai kin dafa mishi pepper soup ɗin kayan ciki. To shi da ni ko ba su ku samu matsala, shi yasa na dafo na kawo miki. Bai kamata a ce a samu ana gaba cikin mace da namiji ba, magana ta gaske kenan.
Gaskiya kina ji da Abdul ɗin nan.
Assalamu alaikum. Ai mana.
Sannu.
Yawa. Wai ke ba kya gajiya da daddanna waya ne?
Me ne gajiya a cikin daddanna waya? Inda a ce ka san hirar da nake, da ma baka fara wannan maganan ba.
Okay. Na ga kin aji food flags a falo.
Da Allah in ce wanka za ka shiga.
Eh, wanka zan shiga.
To ka shiga wankan mana. Haba.
Bari in gaggawa in shiga in fito ko?
Ka ji dai da guntun munafincinka. Kai.
Ai mana, dama kin iya girki haka mai daɗi, kika bani ina ta bala'i. Gaskiya tun bayan auren mu ban ƙara samun farin ciki irin na yau ba. Allah ya saka miki da alkhairi.
Kan yanzu idan aka ce maka ne na dafa wannan abinci, ai abin kai mamaki ne. Da ciki zan ji koko da shiga kicin.
O da su kika yi ne?
Hanan ce ta dafa ta kawo. Ka san ita ta saba wahala, amma ni ba zan iya ba.
Hanan kuma?
Eh. Oh. Abincin ya daɗi.
A nan ki yi haƙuri, na san na yi miki laifi. Ni kaina ba haka na so ba, wallahi yanayin aiki ne.
Salam.
Na kwana.
Lafiya lau.
Lafiya.
Dama zan miki godiya ne akan girkin jiya.
Ba, wallahi ba komai.
Gaskiya girkin ya yi daɗi sosai. Ina ma a ce ai mana ce ta iya girki haka. Gaskiya da na huta.
Ka fa san halin ta tana da kiwiya ba.
Kiwiya ko kuma lalaci. Ita fa ba ta wani aiki da ya wuce bacci, yanzu haka tana can kan gado. Ba ta san lokacin da nake fita ba, kuma babu ruwanta da lokacin da zan dawo. Ba ta da wani aiki face kawai ta raba dare tana cata.
Baka san wani abu ba. Sai fa haƙuri za ka yi ba. Idan mace tana da ciki fa lallaɓa ta ake.
Gaskiya ita bayan ciki har da lalaci. Na ce wai yaushe Abubakar zai dawo ne? Na ga ya ɗan kwana biyu bai dawo ba.
Wallahi yau zai dawo. Don yanzu ma ina kyautata da san yana hanya, saboda tun da asuba ya ce min zai fito.
Allah sarki. To Allah ya dawo da shi lafiya. Bari mu ce office.
To Allah ya bada sa'a, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada abin da aka je nema.
Amin, amin, na gode. Oh, Musa?
Ya.
Wallahi kalau. Ade?
Sai tunani kake ta yi. To ya kamata ka duba documents nan, ka san yau Friday.
Okay.
Mu kawai director yake jira, sai kai gaggawa.
Musa, da labarin tambaye ka mana. Wai idan naka fita wurin aiki, Bilkis tana maka addu'ar Allah ya sa a dawo lafiya, Allah ya kiyaye hanya, Allah ya bada abin da aka je nema.
Me yasa ka mun wannan tambayar?
Ina son in sani ne.
Na ga alama to madan yau ta faɗa, ba ta faɗa maka hakan ba kenan sai yau. Yasa kake son ka sani?
Gaskiya ba taɓa gaya min ba. A hasali ma duk lokacin da zan tafi wurin aiki ina barin ta a ɗaki ne kawai tana yin bacci. Yau ma abokiyar zaman mu ce ta gaya min wannan kalmar. To kalmar ta yi masifar burge ni, na ji daɗi sosai. Shine nake jin a raina cewar ina ma a ce matan mutum ta ringa gaya masa irin wannan kalmar. Babu abin da zai hana ya ƙaunace ta.
Abdul, ya kamata ka zaunar da matarka, ka tsara mata abubuwan da kake bukata da waɗanda baka bukata, domin zaman ci gaba da zaman ku haka ba zai haifar da mai ido ba. Na lura irin zaman da abokin zaman ka ke yi da matarsa kake sha'awa.
No, ba haka bane kamata. Kawai dai ita dai yarinyar abin da na fahimta ta samu kyakkyawar tarbiyya daga iyayenta, amma ba wani abu, kawai kamanta.
Dakata, amma ka san baka yi saka amsa wayan wata mace a ɗakin nan ba ko?
Adama ba cewa ne zan ɗauka ba yi. So nake in kashe wayan.
Gwara ka kashe wayan.
Da safe sai in kira ta amma.
Wai a nan makarantar kun girki ta jini?
Ban sani ba.
Gaskiya ta iya girki. Mijinta ya dacen mace.
Ai kai ba kai ba.
Ni fa ba haka nake nufi ba. Yau an ce wai yau zai dawo ko?
In ba ya dawo ma da baka samu wannan abincin da ka ci ba haka ke surutu a kan shi. Tun wasan ya dafa mai bai dawo ba shine tana can tana kuka kamar ranta zai fita.
Gaskiya Sadiq baya kyauta. Bai kamata ya ringa ɗaukar irin wannan tsawon lokacin ba tare da ya dawo ba.
Ni fa dakata, ban san cuta kai ba kwarjini. Wannan wani irin shishigi ne, ina ruwanka da al'amuran su kake wani ɓaɓɓata rai. Ni ban san haka.
A'a, yaya dai? Kar fa mu makara zuwa ofis.
In je ki mota ina fitowa yanzu.
To, ka gan tafiyata. Ka ɓata min lokaci.
Nake na ƙarshen zance, zana faɗe shi ko zan dace, idan masoyiya na same ki farin ciki ba za na ki ba.
A ya aka yi ne amaryata? Kin manta da ni ko?
Ka ji wata magana, wai bana neman ka. Jiya fa da dare fa na kira ka, wayar nan yayi ta ringin, daga baya na kira kuma aka ce a kashe.
A kashe kuma? Waya ta ba kashe take ba. Jiya waya ta kunne take gaba ɗaya, da yake kun kai kusan dare muna aiki, sai dai ko network problem ina ga ko?
Matsalar network kuma?
Eh. Ya gidan, ya mutanen gidan? Anya kina kewa ta kuwa?
Ka san fa dole zan yi kewar ka mijina. Wai yaushe zaka dawo?
Eh to, idan dai ba wani aikin ya riƙe ni ba, insha Allahu satin sama na tafi.
Kai kai kai, sati na sama kuma?
Eh to, kin san yanayin aiki, sai a hankali, sai haƙuri dai.
To ya magana yadda kace maka je ka gani ran nan?
Eh, na wannan na je na ga gidan, amma gidan wannan bai ba. To na dai sa a sake nema min wani gidan daban.
To Allah ya sa a dace. A'a. Kawan fa na na buga kofan ɗakin ka.
Eh, a ba ɗakin nan ba ne, ɗayan ɗakin ne na kusa da ni. Wallahi kan nake fama da su fa, suna hana ni bacci gwararan gwararan gwararan, shi yasa ba na so ki zo ki takura. Gidan namu ne ba daɗi kwata kwata wallahi, ba nan ba ne.
To na fahimta. Yau ba za ka tafi ofis ba ne?
A yanzu nan ma ai fitan zan yi kenan ai, idan na dawo zan kira ki, zan kira ki.
Gaskiya Hanan kina ƙoƙari. A ce daga wayewan gari har kin yi wanki gashi har kina goga. Gaskiya ina ganin ƙoƙarin ki. Ni fa wallahi ba zan iya wannan wahalan ba. A ciki ta namiji bauta sai ka ce wata baiwar da ya sa kuɗi ya siyo a kasuwa.
To ai mana wai me kike ɗaukan aure ne?
In ce aure soyayya mana da yanci.
Ban gane yanci da soyayya ba.
Eh, idan aka ce miki soyayya ana nufin namiji ta lallaɓa ki, ya siyo miki wannan, ya siyo miki wannan, duk abin da iyayenki ba su siya miki ba lokacin kina gida.
To bari in faɗa miki gaskiya. To gaskiya aure ba haka yake ba. Shi zaman aure, bari in gaya miki, ibada ne da neman lada da neman aljanna. Duk wani abin da kike yi, ko in ce duk wani abin da zaki nema in dai aljanna ne, to ki yi ƙoƙari ki neme shi a gurin mijinki. Ko kina ki ji an ce aljanna mutum na ƙarƙashin sabon mijinta ba? Idan ya take shikenan, idan ya daga kuma kika wuce, to farilla alhamdu kin samu nasara.
Tabdija, ai mazan da kenan ake ma haka. Amma in dai namijin yanzu ne kace zaka mai wannan bauta, wallahi sai ya mai da kai kaman wata baiwa.
Wa iyazu billahi. Ai mana gaskiya kina da bukatan ki koma islamiyya. Ta gaskiya kina da bukatan koma islamiyya. Wa alaikum salam. Umma ya san da zuwa.
Yawa sannu. Yayan kuna zaune ana ta hira ne?
Wallahi.
Da zuwa Umma.
Masha Allah, ya na kanki kin wani jagob da ke haka a zaune?
Wallahi Umma tun da na tashi kafa na ke ciwo.
To Allah ya sauke. Dama yin ciki ya fara tsufa sai dai haƙuri kuma ai. Sai ai ta lallaɓawa. Tashi mu shiga daga ciki, sauri nake yi, ina so in ganki ko?
Sannu da zuwa Umma.
Sannu.
Hawa.
Shin ku ba za a taɓa zuwa gidanku a tarar kun canja wani abu ba? Kullum jiya yau sai ka ce ba 'yan zamani ba?
To Umma shine fa bai da wani abu, da zaran an taɓa shi sai ya fara magana albashi albashi.
Allah ya kyauta. To zuwa yanzu me kika tara mu?
Kamar akwai wani dubu, za su kai 10,000 haka.
Tun laifin ki ne, ke kika jawo kanki. Bakin ce dai auren soyayya kika ce zaki ba, gashi nan aikin yi.
Masu kuɗi nawa suke miki layi a gida? Ki duba yanzu da Alhaji Garba kika aura, da yanzu ba mu huta ba da ni da mahaifinki. Umaran nan da kin je so uku ko so huɗu. Amma ina, kin ce kin ji kin gani, sai wannan yaron yana tafiya wando a duwawu. In an yi magana ku ce dan boko ne. To ga bokon kina nan muna cin bokon ba yanzu?
Haba Umma, ni me zan yi da wannan tsohon?
Aiman kenan. Ai ta faru ta ƙare. Tunda kuwa kin gani yanzu abin da nake gaya miki ya faru. Ni tashi ki ɗauko mu abin da kika tara domin ni ka tara mu.
Kamar akwai wani dubu, za su kai 10,000 haka.
Tun laifin ki ne, ke kika jawa kanki. Bakin ce dai auren soyayya kika ce zaki ba, gashi nan aikin yi. Masu kuɗi nawa suke miki layi a gida? Ki duba yanzu da Alhaji Garba kika aura, da yanzu ba mu huta ba da ni da mahaifinki. Umaran nan da kin je so uku ko so huɗu. Amma ina, kin ce kin ji kin gani, sai wannan yaron yana tafiya wando a duwawu. In an yi magana ku ce dan boko ne. To ga bokon kina nan muna cin bokon ba yanzu?
Haba Umma, ni me zan yi da wannan tsohon?
Aiman kenan. Ai ta faru ta ƙare. Tunda kuwa kin gani yanzu abin da nake gaya miki ya faru. Ni tashi ki ɗauko mu abin da kika tara domin ni kasuwa zan je in saro gwanjo, jari na ya riga ya kare. Tunda dai gashi da Rabi'u da Bashir ba su da zuciya kannanki, su ya kamata su dinga ciyar da mu, amma ina. Ai wannan kawai Zakiya zan tafiwa da shi, dama kayan kwalliyarta ya ƙare.
Shi amma kai mata. Umma, ga kuɗin.
10,000 ce?
10,000 ne.
Imam, ya kamata ki canza tsari, ki canza taku. Yanzu yau wata 3 kenan 10,000 nan kika tara. Idan aka yi lissafi wata uku uku, watan ki 10 yanzu 30,000 kacal kika aje. Fi sabilillahi, a haka kike burin zaki tara ki sai gida har ki sai gwalagwale na kecere ni?
To yanzu Umma ya zan mai?
Sai ka ce ke ba mace ba? Kina ya mace, ya zaki mai? Kuɗin cefanen da yake baki zaki gaya mai gaskiya, ki ce mishi baya isa ki ya ƙara miki wani abu.
Shikenan, haka ko za a yi Umma.
Yanzu cikin naki watan sa nawa?
Na je wajen likita satin nan ya ce min cikin ya kai wata 7.
A to sai ki fara shirye-shirye domin za mu tafi goyon ciki gida.
Yaushe kenan Umma?
Nan da wata 1 za mu tafi. Kin ga muna gida duk abin da kika buƙata zai dinga kawo miki. Ko me kike so ya fi kula da ke. Tunda nan din ba kula yake da ke ba. Kya samu ko 200,000 ki tara. Ki samu ki sai dan fili ma kya tsira da shi.
Gaskiya ne.
Ya kamata ungo ki dan zubo min shinkafa da dan abin da ya dan sassamu a samu a dan rage.
To
in samu tafi da shi gida.
Ah, shikenan.
Batu nake na ƙarshen zance, zana faɗe shi ko zan dace, idan masoyiya na same ki farin ciki ba za na ki ba.
Hello?
Hello.
Wani? Ka ƙarso ne?
Wallahi har kunyan kiran ki nake a waya. Tun ɗazu sai na ɗauko wayan zan kira ki. Kawai sai in ji gaba ɗaya ma na rasa to idan na kira me zan ce miki. Saboda gaskiya ban samu tahowa ba.
Dan Allah wani ka daina irin wannan. Ka san kana yake warka matuƙa.
Wallahi ban samu tahowa ba, ban san me zan ce miki ba.
Yau wajen wata nawa yanzu ban ganka ba. Dan Allah ka ƙaraso. Na dafa maka abinci mai daɗi. Kaga?
Na gyara maka kaina. Na tsaftace gidana, na saka turare, ko ina yana ƙanshi. Kai kaɗai kawai nake jira.
Hanan, wallahi da gaske ban taho ba, ina Edo har yanzu.
Sadiq, wai da gaske baka taso ba? Me yana ka tasowa yau? Me yasa baka sanar da ni tun da wuri ba?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum assalam.
Subhanallahi. Hanan, lafiya? Hanan, me ke damun ki, lafiya? Ko Sadiq ne ya accident? Hanan, don Allah faɗa min me ke damun ki. Ki magana mana.
Ai mana, ni ya gaji da abin da Sadiq yake wa, baya ƙauna ta kwata-kwata.
Kamar ya baya ƙaunar ki? An yi ba da shaida ne akan cewa Sadiq yana ƙaunar ki. In ce kin gaya min cewa satin nan da ya gabata ya turo miki da 50,000. To kuma me kike buƙata?
Kina nufin kuɗi shi ɗaya shi ne aure? To shirin wanda Sadiq ya zo garin nan, shi kenan ni haka zan rayu babu miji a kusa da ni.
A'a, ni dai idan ni ce dai, wallahi in dai ni ce mijina ke min aiki yanda yake miki. Ya je can ya daɗe bai tafi ba, wallahi ya je can ya ta rayuwar shi ko a jiki. Haba, kin za ki zauna kina ɓata kanki lokaci kina kuka kan namiji.
Ba za ki gane abin da nake ji ba ai mana, ba za ki fahimta ba.
Lalle kan ba zan fahimta ba. Ni da ma na biyo ne in ji ko kin girki don wallahi yunwa nake ji.
Wai kina nufin baki?
Ke ni fa na gaya miki wallahi idan da girki sai bayan na haihu, to da me zan je? Da ɗan da nake ɗauke da shi a ciki koko da shiga kicin? Na gaya masa ko ya ɗauko ya aiki ta rinƙa yi ko ya rinƙa mana take away, amma ni ba zan yi ba. Ya magana abincin ne dai.
Allah ya sa ki gane. Mun girka.
Abdul.
Na'am.
Har za ka fita?
Na kammala shirya, zan fita.
Dama akwai maganan da na so da kai. Sai kuma bacci ya kwashe ni. Kuɗin cefanen da kake bani nake so ka ƙara, don gaskiya bai isa na.
Kuɗin ce? Yaushe kika fara yin girkin da har zaki buƙaci a daɗa miki kuɗin cefa?
Amma dai ai ko ban girki ina da hakkin kuɗin cefane a kanka ko?
Ai mana. Anya kina da hankali kuwa? Me yasa ba kya girmama buƙatuna sai dai naki? Me yasa kullum idan kika zo da abubuwa sai na saranki? Dukkan jin daɗi da ake buƙata ma'aurata su yi abokan zaman su ba kya min ban damu ba, amma hakan bai wadace ki ba sai kuma ki bujuro min da wani abin tashin hankali.
Tabbija. Amma dai ka san ina ɗauke da cikinka ko? Kai, Abdul, wallahi ba kama da imani.
Ban da imani kika ce?
Eh. Malam, babu inda za ka je sai ka ƙara min kuɗin cefane a gidan nan.
Idan kuma ban yi ba fa?
Idan kuma baka ƙara ba, ka dawo gidan nan ka haɗu da baƙin ciki da ɓacin rai. Oh, tafiya ma kai? Taɓija. Wallahi za ka dawo ka haɗu da baƙin ciki a cikin gidan nan, ni warki ce daidai da ƙugunka wallahi. Aikin banza.
Ga daman mu sallame ka ba sai ka tattara kuɗin mutane ka dawo da su tukuna.
Birds of identical plumage flock together, but sometimes reverse is the case. Sadiq Movietone bounces back with Maya.
Da dukkanin alamu kai ba ɗan halak ba ne.
Baka ba dan iskan banza kawai.
Ko kura ta rami ta fi ƙarfin karnuka su yi wawan kashinta.
Maya! They belong to the underworld, always on dangerous mission, dirty dealing and devilish arts. Maya.
Ta yi aure.
She's blessed with basic amenities, food, clothes, shelter, but she lacks something, a shoulder to lean right on.
Kai ka haife ta? Ko uban da ya haife ta bai isa yin haka ba, ko ya gaya mata wannan magana.
Ka yi daidai. Mu je.
Something favorable happens. She snatches the advantage, vanishes, and leads a fresh beginning. Maya.
Ƙarya kake, azzalumi. Nayi na yi ka fita cikin rayuwata, amma ka ƙi. Me kake so ne maka?
Miliyan 2 tak nake buƙata.
Now her worst nightmare is up against her. She must act in accordance with the script given to her or face the wrath of the scriptwriter. Danjuma Salisu's Dream. Produced, story and screenplay, Sadiq Ahmed. Maya, directed by Abubakar S. Shehu. Maya, hitting your screen soonest.
Daddy, wane ne kuma Homi?
Shallow-minded people can be extremely irrational. DIT Entertainment and Distribution Nigeria Limited resurfaces with another masterpiece from Sadiq and Mafia. Watarana.
Baka tunanin 'ya'yanka mata ne, kana cin amana ta. Kana bin 'ya'yan cikin
Gaskiya wallahi baka isa ba.
Baka tsoron a lalata maka 'ya'ya kamar yadda kake lalata 'ya'yan mutane.
Intelligence and emotions is toyed with by a young gold digger.
Dama duk shi yasa ka firgita sai ka ce wanda aka ce zai shiga wuta? Anya Alhaji, magana ku ba asiri ta maka ba?
When an affluent and charismatic man refuses to respect his status, his instincts override his emotions. Watarana.
Da farko dai ina mai neman afuwarki da kuma sassauci bisa laifin da na yi miki, amma in san sa ya fi mun gaba ɗaya.
Ka manta a shiga cikin soyayya yafiya?
When a thoughtful mother gets tense over her children's image, reputation, and future.
Yanzu haka ni da iyalina gaba ɗaya muna cikin mota, mun shirya za mu tafi Kano biki. Ki bani minti 20. Minti 20 ya yi yau? To ki bani 10 kawai.
And the wrath of Allah strikes like a thunderbolt.
Ba zan iya bin ku Kano a yanzu ba, saboda akwai wani mitin na gaggawa da ya taso min a Lagos wanda ya zama wajibi in halarta. Ni zan gabatar da mitin.
Watarana. Watarana.
Ya kake magana kamar sabon shiga? Yau ka saba yin ƙarya? Duk waɗanda kai